بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 biyar, yau an wace huɗu ko dare yayi, yanzu kenan 25 ga watan shida, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Muna cikin Suratul Baqara, aya kuwa ta 101, inda Allah ta'ala ke cewa walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da wani manzo na musamman ya zo musu daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan manzo na daban shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Musaddiqun lima ma'ahum, suna yana shi Annabi Muhammadu kenan, yana mai gaskata addinin da ke tare da su. Ma ma'ahum min addini, maimakon wa'annan mutane su yi imani, ya zo da abin da muka sani, kuma dama ana aiko manzanni, kuma wannan manzon muna sane da shi, har muna roƙon Allah ya azurta mu da shi. Ɗan adam, wato shi kullum ɗan adam yadda yake so yake so yayi, ba yadda doka ta ce ba. Don wanda bai bar ubangijinsa ba, ba zai bar mutum ɗan uwansa ba. Allahn da ya halicce shi ma shirye yake da ya saba masa. Duk wani magana da za a faɗi, in dai ta yi karo da abin da ke cikin zuciyarsa, ko zai yaƙi wannan magana. Haka halayyar ɗan adam yake. Ya za a yi wannan manzon muna sa ran wane ne a gidan wane zai bayyana, zai bayyana a gidan su wane, a waye gari ga inda ya bullo. In don shi shi ne, amma mu ba mu bi shi ba. Za mu ci gaba da zama akan tsohon wancan addini har mu sadu da Allah. Alhali a tsohon addinin ma da shi za su bi da sun yi imani da Annabi Muhammad. Ai tsohon addini ne ce kaza kaza. Da haka nan kawai su yanzu dai tun da yake haka ne, wannan manzon ba za a bi shi ba, saboda bai yi daidai da abin da suke so ba. To me abin yi a gare su? Saboda haka nan da suka tashi a wurin kawai aiki na farko, na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitab Allah. Na baza fariqun, yanki daga cikin mutanen nan, ba duka ba, sai suka yanki na wa'innan ma'abota littafi, Yahudu sune mutabadaru. Na baza kitaballahi, sai suka jefar da littafin Allah. Ha, wanne littafin Allah? Ba Ƙur'anin ba, ita Tauratan. Gija ba ka suka juya abun, Tauratan kanta suka yar. Wannan shine halayyan mu'uzamin bil adama. Har za ka shiga harkokin mutane ka ce za ka shiryatar da su saboda umarnin Annabi, saboda kaza, to ka shirya faɗa. Ba za a ce maka in ba za ka iya ba ka bari, dole ne idan ka bari me za ka yi? Za ka koma Allah ka ce Allah ba zan iya ba. An ka ce ba za ka iya ba, iyayenka sun yi alkawali. Mu alkawali aka ɗaukan mana, dole kuma cika. Idan ba mu cika ba, mun saba alƙawalin Allah, mun saba alƙawalin iyayenmu. To ina za mu? Lahira za a, wallahi ba za ta yi kyau ba. Dole ne kawai mu aikata. In kana jiran wai a gafarinka, ka daina ma tunani. Ai, in wani ya gafarinka, baƙin zai gani wulat. To da kana kawai ka ci gaba da tafiya abunka, Allah ka saɓawa, a'a, haba ɗora. Ci gaba. Tunda dai ba Allah ka saɓawa ba, mutane ka saɓawa, me matsala? Ba su san yayin da aka halicce ka ba, ba su suka roƙi Allah ya baka abun da ya baka ba.
Ba su ne suka je suka ce to Allah yi mana shi mai kama da kaza, mai kama da kaza, Allah ya ce ku bani kaza, sannan suka ba da kaza din aka yi maka, kaga gobe dole su saka gaba su ce to yi mana kaza. Ba ɗaya, yadda ka gansu haka suka ganka. In ana tafiya a haɗu a tafi, in ba a tafiya tsaya a tsaya, sai dai mai tsayawa ya tsaya, amma ba za a tsaya ba, sai dai mai tsaya ya tsaya. Saboda haka nan ka duba ka gani fa, mutanen nan sun san Annabi Muhammadu, mutanen sun so komai sarai. Annabi ya zo ya bayyana da irin yadda ake so, suka ga wannan annabin haka za mu yi da shi, to ko zai sani, mu mun san yadda za mu yi. Wanda ya ce wa Allah ya san yadda zai yi da Allah, ka isa kan faɗa da shi? Ka taɓa sa rai wata ran zai rage maka? Bai sa ne kawai akan ka ba. To da kanan yara ku riƙe wannan, haka nan tafiyar take. Maganan nan gaskiya ne, ya kamata muna karatu muna ganewa, kuma ba da wasu mutane ake magana daban ba, da 'yan cikin masallacin nan ake magana, da cikin Kinkinau da anguwan Ma'azu da Afirka da Turai da ƙasar Larabawa, da su ake magana akan wannan magana. Iyaka inda za ka je gararinka kenan, haka za ka tadda su, halin su iri ɗaya. Saboda haka nan wannan suka jefar da littafin. Wannan jifan littafin ba su bar shi ba ɗan kusa-kusa a gabansu, ya suka jefan wara a zuhurihim. Allah sarki, menene ba Allah mu ba wanda ɗan ba ruwan mu ka halaka ko a jikinka baka san ma ana yi ba. Masha Allah, ba komai za ka sani. An riga ka ana abu ka ce ba abin da ya dame ka da shi, baka ma san an yi ba. Yahudu sun riga ka kalli wara a zuhurihim, ay lam ya'malu bima fiha, ba su yi aiki da abun da ke cikin Tauratan ba na siffofin Annabi Muhammadu da sauransu, min al-imani bir rusuli wa ghairihi, ka annahum la ya'lamu. Kamar sauran jahilan duniya. Akwai wanda ana yin abu zai ce a kai min husnul islam al mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, kuma ba nan ne ba. Karshen ka gan shi a gefe ce yana tambaya. Misalin a ce maka min husnul islam al mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, Allah Allah zaka ga ana aiki ce kai na gana ta aiki, yaya ake ne, me ake buƙata, mu ma mu shigo. Shi kenan ce a koyi haƙuri tukuna, za a akwai wani abu da aka taka ake so ya ƙare. Tunda ba so ake ba, mutum dole ne ya dinga tsare-tsaren tunanin yadda magabata suka yi da shugaban da mabiyan. Duk wata hanya kai da kake da ita kafin ka mutu ya kamata ka yi amfani da ita, ta zama addini, ta zama jari. To kaga ba za ka so abu ya dinga karuwa ba, dole kada kai tunani me neman cin nasara ya ci nasara, ina nan kawai sai an gama zai zo ya ci kuɗi, ta ina za ka ci kuɗi, ba a ma tara ba. Duk abin da ya zo a hannu a hannu za a dinga yi. Saboda haka nan ba zai abin da ba wani kuma ji ai maimakon ka tambaya, amma kuma kana tambaya ta gefe wace aikin nan. Go gwamnati take yi ko wani wane ne a cikin mutane, Alhaji wane ke yi, Alhaji wane ke yi. Kai tambaya inda zai ba da ce yaya tifar ƙasa nawa kake da ita, buhun sumunti nawa kake da shi za ka ba da, ce to bata taso ba yanzu babu, ce to ka bari za a zo a nema, hankalinka ya kwanta. Duk yadda ka yi mutum banza mai ake yi, mai ake banza da abu, duk ba komai, ba komai. Da muka tambaya gefe. Saboda haka suka yi da sunan Annabi Muhammad da ke cikin Taurata, suka tsaya ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su san ma wai wani annabi da aka yi magana littafin su ba, amma ba dukansu ba.
Masu imani na nan. Kada ce ba masu imani gaba da ca akwai. Illa dai ba yawa. Qalilan ma yu'minu. Ma fiha min annahu nabiyyu haqq nabiyyun haqqun. Da cewar annabi ne gaskiya kuma su ne shaidan. Aw annaha kitabullah. Ko kuma ita tauratan ani littafi ne na Allah. Ka annahu la ya'lamuna almuta'allaqu din sai ya zama abin nan. Zai iya ratiwa da annabi Muhammadu, zai iya ratiwa da littafin. Da ka ce ka annahum la ya'lamuna. Kaga nan ba a faɗi abin da ba su sanin ba. Ko? In ka duba zai iya zama kaman ba su san annabi Muhammadu gaskiya ne ba. Zai iya ɗauka kaman ba su san littafin nan gaskiya ne ba. Suka yi banza da shi suka ci gaba da harkokinsu. Tunda almuta'allaqu din an shafe. Zai iya yi wa ya koma ya zama nabiyyun haqqun. Zai iya zama kitabullahi. Zai koma tauratan ne. Ko ya haɗa duka. Kaman ba su san annabin haka ne ba, kaman ba su san Taurata nan littafin Allah ne ba, tunda ba su yi karo da juna ba. Idan aka samu irin wannan ta karo da juna, ɗaya na warware ɗaya. In aka ce wannan to wancan ba dama ya shigo. In aka ce wancan wannan ba dama ya shigo, to nan dole su da ɗauki ɗaya, a yi tarjihi da guda ɗaya. To amma nan ba su yi karo da juna ba. Haka nan zai iya ɗaukan duka kenan. To wannan kenan, hakan nan shimfiɗan da suka yi wa annabi Muhammadu, saboda wa'annan mutane halinsa ne, kuma an ba wa annabi labarin mutanen nan saboda mu'uzamin mutanensa irinsu ne. Yahudan nan da ake magana kaka ɗauke su nesa suke. A'a, tun da aka ɗauko wannan sifa aka dandake ta, aka yi mata irin wannan bayani ɗaya-ɗaya, to a al'umma annabi Muhammadu akwai su. Kuma ba za su ƙare ba sai dai duniya ta ƙare. Aya ta 102. Wattaba'u ma tatlu shayatina. To tunda sun ƙi bin annabi Muhammadu, me ke faruwa? Sai suka ci gaba da bin abubuwan da shaiɗanu ke karantawa. Shaiɗanun mutane, shaiɗanun shaiɗanu, musamman malamai, musamman munafukai. Mutane ana ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, suka ci gaba da gina abun da suka gina abun su kawai, suka zauna su ma a kai daram ma ga yadda za a yi. Wato wani abu mamaki, yadda kake jin baka shakka Allah zai yi, su ma haka suka je a tare ba sa shakka sai sun aikata abu. Bala akwai abun mamaki, ba sa shakka ba sai sun aikata abu. Kai kana kallon girman Allah, kana ganin Allah ya yi kaza, kana ganin Allah kaza, su ma ba sa shakka, suna ganin ba wannan abun zai iya yiwa. Za ka ba don ka take mutum, ka ɓalla shi ka taka shi, ya ce ma na gane, ka yi haƙuri, wallahi malam bai gane ba, yana gane yana sani, in ya mirmire ya tashi kanka zai dawo. A nan kada muku wani karatu mai nisa, ga ɗan Kano, ga yayan mu nan. Za ka yi masa magana dalla dalla, ka nuna masa abin da yake rashin yiwuwansa, hatsarin da ke ciki, za ka shiga hali kaza, za ka shiga matsala kaza, za ka ce mai shuru. Ce gaskiya ne, gaskiya ne, na gane, ba za a ƙara ba. Malam yana tashi abin da kana shi nan shi zai fara yi. Ban sani ba ko ni kaɗai nake ganin haka. Ka gani, ka jarraba, ka gani. Ka san da kana cewa eh fa wata ran zan ce ga min misali. Don kada ka sake kana bi na kana eh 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 eh, zan ce buga min misali. Ina son karatun duk ya zama waƙi. Kwa ya gani ko ma'uzami dai sun gani. Mallam Bello, na yadda ka faɗin nan na ga ka taka wata wuta. Eh, ba ɗaya ba ko? To, ka zauna da mutum ka yi masa magana dalla dalla, ka zauna da yaro ka yi masa magana dalla dalla. Kai, in akwai wanda zan cuta a duniya kai baka ciki. Ka gani na haife ka.
Saboda ina son kila in na fi sa ran in akwai mai taimako na kai. Da haka nan ko wani zan cuta ba zan cuce ka ba, rabu da kaza, da kaza, da na kaza, abu ɗaya ko biyu za ka faɗa masa ba mai yawa ba. Ka sake maimaita masa da uslubi daban-daban, ka sake janyo shi da uslubi daban-daban, kila ma ka yi masa wani ɗan alheri don ya san kai yaya ne, kila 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 kai masa kaza, kana gamawa yana tashi daga inda ke shi zai maimaita. In ka duba ka duba ce to ni dai ina yin wannan, to ko wannan shaidani ne daga cikin mutanen nan wanda Allah ya cire shi ne daga zuwa aljanna ya za bai jin irin wannan magana. Kwata-kwata akwai zamewa, wanda ya zame kakan gane wane ya zame ne, amma akwai wanda gani da gangan wane min kaza. Akwai ka'idoji da zaka kafa, zaka ga ya cika su duk na yi da gangan. Wani lokaci sai ka samu in kai irin wani bin sai ka gano ce rabu da shi, bari mu gani. Kiri-kiri. Sai a to ba da gangan yayi ba. Ba da kaza ka ce za a yi ba, a yi mu gani. Kullum ina da ganin wani watan wani yaro da ya ke min kaza ce kaza ce a ba. Abun da ke so da kai ka sani ka yi hattara. Na ce na'am, yaya za a yi hattara, wani mataki ne ban ɗauka ba. Shi kenan sai dariya ce ya gama baba. Idan mu muna da tabbas duk abin da Allah ya ce za a yi za a yi. Amma a ƙa'idan mu zai iya yiwuwa a ce abin da za ka yi shi a shekara 50 a 10 kai. Kamar yadda ya faɗi min kalma da kalma, abin da za ka yi a shekara 10 a maishe shi ka shekara 50 baka yi shi ba. Kaga an yi nasara kanka. A ce to haka ake yi, haka aka yi, to shi kenan. Muna nan muna gaya wa Allah. Mun tsaya Allah nan dai na nan kan shi. Ban sake shi ba. Idan aka dakatar Allah ne ya ga dama zai kai 50 ɗin ni imani na. Amma in zan yi shi gobe duniya duka ta haɗu ba ta yi hana min yinsa. Dan ko Allah ya dakatar da shi ba inda za daidai na sani. Amma wannan ya gaya mini abin da ke a zuciyarsa da abin da ke rubuce wanda ya karanta. Don na yi imani wannan magana bai yi ta haka kawai ba. Da inda ya ganta. Da inda ya ganta. Da inda ya san ya je ya karanto ta. To sannan kuma ga hanyoyi da ake bi barkatai. In wannan hanyar ta ki ga wata, in wata hanyar ta ki ga wata, in wannan hanyar ta ki ga wata, in ka san wannan baka san wata ba. Haka Bahaushe ka ce in ka san wata, ai baka san wata ba. Sun muna yara muke jin wannan, amma ba mu ɗauke shi bakin komai ba. In ka san wata baka san wata ba. Allah ya ban ɗauke shi bakin wata bakin komai ba da. Amma yanzu na san in ka san wata baka san wata ba. Ina san ta. Malam Bello. Eh? A'a, na san yanzu in ka san wata baka san wata ba. Shi na dan sani kai kaɗan tunda abun ka san wata baka san wata ba tana da yawa. Amma dai na san in aka yi aron gaba ba ci nasara ba, na san ba ban ne ba. Hanya za a canzo. To haka wattaba'u ma tatlu shayatin. Akhbarul yahud, maganganun Yahudawa ala ahdi mulki Sulaiman, a zamanin gwamnatin Sulaimanu. Menene kaga wattaba'u ma tatlu shayatin ɗin nan, kaga ba a faɗe shi ba ala mulki Sulaimana. Menene abun da shaiɗanun na suke bi? Kaga ba a faɗe shi ba. An dai ba da labari yanzu Yahudawa sun raja a wurin yan bidiya. Tunda maganan addinin nan littafin su ya tona musu asiri. Sai aka ce ai abunda shaiɗanun nan suke bi minas sihiri. Na yan tsafe-tsafe, magunguna, magunguna. Ana kuma ya ce to in ka san wata baka san wata ba. Za a sa aljanu su haukata ka. Za a sa ba su sihiri su yi ma kaza. Za a sa ai ma kaza, za a yi ma kaza, je hanya banza. Wa annahu an unzila alaihi sihiru. Wai an saukarwa da Sulaimanu sihiri, da sihiri ne ya mallaki mutane.
Sai isa mutane suka jarabtu da magani. Magani. Ko sata ije ya kasa sata sai je nemo layar ɓata. Ci gaba. A kwana a tashi. Ba dai ka samu layar ɓata, abin da zaka je anguwa ana raba layar ɓata. Ba lokacin da hankali na zai tashi. Wai sai na waye gari yan ta ɗabi'u ƙananan mahaddata da layu. Mun gama mu muna cewa mu ba ma 'yan izala ne ba, mu jikokin izala ne. Tunda amma wannan muna wasa, mu ce mu jikokin izala ne. In kana zaki nan izala to ya muka ke uban izala. Malam da ka tambaye shi kai dan izala dai ko dan ce a'a na wuce dan izala, ni ne uban izalar. A ce a to mu bari mu tafi na ce jikokin izala. To sai ga jikokinmu mun tara su aure guda ɗaya su ci gaba da su iya ƙur'ani kaɗai su ɗabi'antu da siffofi na musulunci mazansu da matansu. Sai gashi tun muna shekaru ina bi ina bi ina bi na kamo wani wuri suna zuwa wurin wani suna karɓar maganin wuƙa da maganin ainihin sihiri da ma layu ɓata da mai da haka da sauransu. Tun muna shekaru wa'annan 'ya'yan na tsinci suna haka na ce tashi hankali. To ta ina mun kulle mun yi menene ashe shaɗan ɗin na ciki. Kuma wai dai gyaran Allah. Ya dai gyaran Allah a ci gaba dai ba wai fasawa za a yi ba. Don ka ta kayan gina katangan ta rushe sai ka sake zuwa ka tada gini. Na ga wanda ya rusa ta bara. Ruwa ne sai kankare da yawa. Me ya taɓa ta sai in yi kaza. Beraye ne in haƙe sun sa magani. Wane ne in haɗa? Dole ya zama mataki a sake ɗora katanga. A zo a sake rusa. To saboda ka haka sihiri, sihiri, sihiri. To a nan ma na jijji. Daga lokacin da saboda wanda suka faɗa min ba suna ji na. Ai in an yi kaza an kai kaza shikenan, in an yi kaza an yi kaza shikenan, in an yi kaza an yi kaza shikenan. Ce ikon Allah. Yanzu ashe inda muke kashe kuɗi na abin da ake koya musu kenan. Wa bihi malakan nasa wal jinna. Wai Annabi Sulaimanu ba da mu'ujiza ne ya mallaki aljanu da mutane ba, ta hanyar sihiri ne. Ya mallaki mutane ta hanyar magani ne ya mallaki aljanu. Wa yastakhfuna bidhalika sufaha'ahum, da wannan suke sakwarkwata wawayensu. Da me? Da wannan. Sakwarkwata, har wannan kalmar sakwarkwata wawaye da gila ya kace baka san ya ake ba. Baka taɓa sanin kana da niyya ba sai a zo a cire maka ra'ayinka ka waye gari ka daina. Na tare duk wanda a gan shi da ƙaimi da hamasa na addini, sai ka ga wani dattijo ko me ya same shi wani harkan addini a hankali ake, a hankali ake. Ban gane a hankali ake ba, sai a bi sannu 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 baka san lokacin da za su sakwarkwata ka, ka waye gari ka tsinci kanka wani je ka yi ka. Kada ka yi zaton za ka zama je ka na yi ka daina addini. Haka yi ba ka yi ba, muna da imani ran da addini tashi tsayawa zai tsaya. In muka yi wa Allah wani abu. Amma in ku ba haka ba sai dai kai ka ɗauki ra'ayin shaiɗanin naka ka daina yi, ka ga kuma ana yi. Za a ci gaba da yi. Saboda haka wa yastakhfuna bidhalika sufaha'ahum, suna sakwarkwata wawayensu da wannan hanyar. Kana da himma, kana da azma, kana da menene, kana da kaza, lokaci guda za ga mutum yayi lakwam. Ya gaisa da kai jikinsa yayi sanyi. Lamarin sai a hankali. To a cikinsu akan samu wani lokacin da yake ƙaimin in aka je aka sakwarkwata shi sai zo ya same ni ce min wane ya ce min kaza, wane ya ce min kaza. Kusan maganar da nake faɗi ina da tabbas ɗinsa, wane ka san abin da kake faɗi zan iya kiran shi, wallahi ka kira shi.
Da kira shi ka gaya masa ni ne shaidar ka. A yi sa mai igasa ke cewa ko ya hankali kada shaidan ya haɗa ku. Inda kake sakin magana, to a nan wurin wanda kake sakin magana ga shi zai ɗauko maganan ya kawo ta. Shi kenan yake zo ya kawo ta. Yastakhfuna bidhalika sufaha'ahum. Fayattabi'unahum fi tarkil amali bit-taurati. Sai su bi wa'annan mutanen wurin barin aiki da Taurata. To ai kaza ma kaza ne, to ai kaza ma kaza ne, tunda su ne masu faɗi. A haka har abi kaga an sakwarkwata mutum, abubuwan da ke a cikin zuciyarsa ya sani ya kwance ya watse. Wani abu tun lokacin ake yi balle yau. Da ba a shiga Yahudawan sosai ba, yanzu an je an karanta karatunsu, an bi tsarinsu, duk wata dubaru nasu an karanta, an riƙe, an san yadda za a yi. Da za ka je ana sa a karyawa ne ga yadda za a yi, ana so a karyawa ne ga yadda za a yi, in ana so a karyawa ne ga yadda za a yi. Wanda ko ka sani ko baka sani, ana iya cewa duk tsiyar mutum inda ka saurari karatunsa na shekara 2 za ka gano manufansa. Za ka gano me ke nufi. Za a tara masa kaset ɗin da yake shekara shekara 2 gaba ɗaya, a ji na safe, a ji na rana, in yana yi mai da rana, da dariyarsa da maganganunsa, da inda ifi raja'a, inda ifi yawan caccokala. Ana za a tara cewa ne kaza yake son yi, wani kaza yake son yi. To saboda kaza to shikenan philosopher za su zauna ce to kaza yake son yanzu ya za a yi masa? Ce eh, ga halinsa, ga ɗabi'arsa, ga ɗabi'ansa, an riga an ruwaito dukkan komai, ce to wannan mai irin wannan hali irin wannan sai da ya masa kaza. Mai hali irin wannan sai da ya masa kaza. Wattiba'u ahwa'ihim, da bin soye soyan ransu. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala fakazzaba Allahu nisbata sihiri ila Sulaiman. Allah sai ya ƙaryata dangana sihiri zuwa ga Sulaiman. Gaba ɗaya ƙaryata shi, ce Annabi Sulaiman ba da sihiri ya mallaki jama'a ba, da gaskiya ya mallake su. Wa bayyana hukumar isti'mal sihiri, daga nan sai Allah ta'ala ya bayyana hukuncin aiki da sihiri. Hukuncin aiki da sihiri. Me yaya meye matsayin mutumin da ya je wajen bokaye ko ya amfani da sihiri? Wasu suna ganin mai wanke kaya da kyau wannan ba sihiri ke ba. Shi mai sihiri kazami ne, mai dauɗa, mai menene, shi ne ke sai mai aiki da ba haka ne ba. Ba ka ga duba da yi duba ba, ana duba da bel. Kaga bel kayan zamani ne. Ba ka taɓa ganin laya mai kwaɗo ba. Ai zamani ne. Shaiɗan ɗin ma ya ci gaba. Wata rana sai ka ga an yi tsafi da kwamfuta. Ai masu kwamfutan su ne shugabannin tsafi na duniya. In dai tsafi ne na duniya ba irin ba Yahudi. Na duniya gaba har yanzu suna da littafin tsafi duk duniyan nan ba irinsa. Irin ɓallinsa ne ya za ga an shigar da wasu ce to yau za mu China. Yau ɗin ce yi. Yaya za ku yi ce za mu je mu dawo in mun yaka mun yaka dai mu ga mu a China muna miki. Akwai wani bawan Allah nan dan shi aka sashe cikin ƙungiyar sihiri, yaro ne ƙarami. Ana magana da shi ce an ce ba ya za a ce an ce wai za ku sani a cikin wanda za ku kashe ce baba sun ce ba za su iya kashe ka ba saboda kana irin wasu azakaru. To wane ne wance amma an ba da wani, an ba da wani za a kashe. Shekaran jiya ba mun je China. Shekaran jiya mun yi kaza. Yaro ne ƙarami. Me so ka ba ga ce baba sai dai ka ci gaba da min du'a sun bani wani abu na haɗi. Sai dai ka ci gaba da min du'a. La Allah Allah ya maganin abu. Idon yaron in ka ga da haka yake maka kalle ka gaba ɗaya bai kittawa. Wani abu da ya shafi tsoro babu tare da yaron nan.
Wani abu da ya shafi tsoro babu tare da shi. Ta to haka istimalu sihir. Wa ma kafara Sulaimanu. Annabi Sulaimanu bai yi sihiri ba. Kwato bai kafirci ba, tunda sihiri kafirci ne. To annabi Sulaimanu bai yi sihiri, bai yi kafirci ba, ba da kafirci ya mallaki mutane ba. Lam ya'mal sihira li'annahu kufrun. Saboda sihiri kafirci ne. Annabi Sulaimanu bai yi shi ba. Walakinna shayatin kafaru. Shaidanu ne suka kafe. Walakinna ya ce bitashdidi wa quri'a bitakhfifi, wannan naharu na wannan ne ane shaidanu ne suka kafirce. Wa'ancan malaman mabiya wanda suke ƙarƙashin Annabi Sulaimanu bayan zuwan Annabi Muhammadu su suka kafirce, su suka yi sihiri. Su ne suka nuna wa mutanen duniya ai Annabi Sulaimanu gashi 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 gashi, suka juya magana. Ay akhbarul yahud humul ladhina kafaru bil iftira'i, su ne wanda suka yi kafirce ta hanyar yanka ƙarya ala man ala Allah, iftira'i ala Allah al-kadhiba wa nisbatuhu, da jingina wannan ƙarya li Sulaiman alaihi salatu wassalam, wa huwa bari'un minhu, alhalin Annabi Sulaiman ya barranta daga sihiri.
Maganan tunani da aka yi ɗazu.
Eh.
Misali malam, shi wanda aka safarta mai tunani akan ya bar gaskiya, sai ya bar ta, da ya bari kuma bai tuba ba ya koma ga Allah a haka.
Eh.
Kenan malam zai zama yana da uzuri wurin Allah ko yayi asarar duniya da lahira?
Ya yi asarar duniya da lahira, ko kuma mu ce gaba ɗaya dunkulen hukuncinsa ina hannun Allah. Sai yadda Allah ya ga dama yi, tunda dai Allah ya ba mutum hankali, bai kamata ya daka tauna ba. Ai kaga maratayar shari'a hankali. Mahaukaci yanzu da mahaukaci ba in muka rarrashe shi baka ce zo kai sallah ce ba zai yi ba yau. Ke hutawa zai ya za ka yi da shi sai ido. In ka daka ta shi ya zan ba za ka yi sallah ba. Kaga shi ba an sauke masa shari'a. Amma maratayar shari'a hankali, tunda ina da hankali za a hukunta shi. Allah zai hukunta shi, sai dai mai zai hukunta masa. To wannan abu na hannun Allah. Tunda kai tsaye ba kafirci ya aikata ba, sai dai in ya yarda haka nan addinin ba haka ake yin sa ba, daga Allah haka yake, to nan ne zai iya kafirta tunda ya halatta haram. Amma wannan kaga sai an tambaye shi. Sai an tambaye shi. Ya dai shiga kan matsala dai shiga. Tunda da hankalinsa. Ko a duniya dama shari'a tana kama ka da hankali ne, da zarar aka ce baka da hankali to shari'a ta ƙyale ka. To haka. Haka kuma ake tun kuma har yanzu kuma zuwa gaba. Wa huwa bari'un min. A wayannan shedanu da ma'ana Yahudawan yu'allimuna ay akhbar al-yahudi annasa, suna karantar da mutane ne waɗannan maganganu na Yahudawa da wannan littafai da aka rubuta annasa sihira. Aljumla hal alhali kenan yu'allimuna annasa sihira min damiri kafara aw yansibunahu aidan, ko suna dingana sihirin nan ila malakaini bi Babila, zai ga wasu mala'iku biyu da suke Babila. Wasa su suka kirkira mala'iku, su suke dangana lamarin zuwa ga mala'ikun din, sun abin da su wasa muhuma Haruta wa Maruta. Ta kai duk lokacin da aka tashi za a yi wata ƙarya sai an jingina ta ga bayin Allah. Da aka tashi ƙirƙirar Shi'a, ina aka jingina ta? Ba iyalan gidan Annabi ba? Ka annakum la ta'lamuna.
Da wanda suka ce su Ahlul Baiti suke karewa. Sufaye da suka tashi jingina ƙaryarsu sai suka ce ainihin jikokin Fatima ne. Sun ma da iyalan gidan annabi suka dangana. Jikan annabi zai zo ya kai su aljanna ba hisabi ba uquba, ko da ya yi duk abin da ya yi. Kai masa bayani, kai masa bayani kamar zai ji sai yi shiru a ƙarshe, malam, ka san fa akwai alfarma. Yanzu a ce jikan annabi bai da alfarma. Ce ikon Allah. Duk ayar da zaka bashi, duk hadisin da zaka bashi, sai dai ya gaji da musu da kai. Ko ya daga ya tsinci bakinsa a tabo. Ya sake taso ma ya ga bakinsa a tabo. Ya sake taso ma ya ƙala kansa akan dutse, duka ma'anawi. Da daga nan sai ya ƙyale ka. Mama ƙyale ka yi ba gamsuwa yi ba. Kwanan rana ɗaya mai je yau alwala bacci kuke kuwa ɗaya yar kwanan nan, wannan ya maganin baccinsa, wancan kuma yana tabawa. Ni ban san inda kuke ga wannan kan filan nan ba. Na'am.
Kamar waɗannan mutane masu irin wannan ɗabi'a, a zahiri kenan suna bin ra'ayin shaiɗanu da suke karantar da su wannan.
Eh. Wannan maganganun da yi.
To ya mutum zai da irin waɗannan?
A'a, mutum na zuwa ko na tuna zuwa dama da magana, ka san akwai wanda ya magana ɗaya. Ai kaga misali akwai wani wanda ya zo aka same shi ya yi magana ta awa 2, da ya tashi sai ɗauko magana ya kawo mun. Awan sa 2 yana sa gida. Shi ke ya ɗauko kasa ɗaya ce gashi malam, je ka ji. In ya ce a'a a same ni. Shi ya faɗi ni na ɗauka. Gobe ya sake. Ya zo da ƴan rantse-rantsensa na ƙarya. Ya yi abin ya ƙare, kaga yanzu baka ji labari ba. Kama ni ruwansa ba. Ina jin wannan ba mai sake zuwa ya gaya ba sauta magana. Da magana ina jin na ji ta dai an hana ni ji, an ce ka ji. Na ce to na yadda na bari. Ban ji ba. Ya faɗa min irin abin da yake so duk ya faɗa mu. Sai amma ba komai ta wuce. To haka, inda misali a ce kowa zai haka, wanda ya zo ya ce ma kaza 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 akan kaza, shikenan zai je to ai wane ya ce min kaza kaza kaza, wane ya ce min kaza kaza, shikenan gobe bai sake zuwa wurinka. Daga nan kai kuma sai a maka, sai a taro a raɗa maka suna. Go sunanka yanzu zaka koma mahaukaci. Wani ai mahaukaci ne. Dole duk inda ka shiga ka fita sunanka mahaukaci. Kuma duk ire-iren group ɗin su dama da wannan sunan za su dinga kiranka. Kuma za ga kowa ya tsarge ka. Kowa ya tsarge ka. In ka motsa za ka ga baka ci masa ba, baka sha masa ba, gidanku daban, sana'ar ku daban. Amma a duniya bai san a kira sunanka, ana kiran sunanka zai canza. Idan kana son ka san shi a sarari, sai ka je ka same shi ka ce da Allah wane ban wayan wane, ya ce ban da ita. Sun kulla. Saboda baka yi masa yadda kuke so ba. Da akwai mutane da za ka ce wane da Allah ban wayan wane, ce ban da ita. Kuma yana da wayan. Ba wayan wancan ɗin ba, ba ma yadda za a yi sunan wane ya shiga cikin wayan shi. Ce ban da ita. In ya fuskanci akwai abun da ya shanshano daga gare ka sai ce ta bata. Ta bata. Haba jama'a, ku dinga zama da tunani, duk tunani akwai nunkin nunkin ba nunkin haka. Ni ma mai matsaloli na gano haka, to yaya kai mai ƙwaƙwalwa, kai mai fasaha? Ni da nake a dolon nan nawa na gano haka. Takan tsokani wannan ce da Allah ne kira min wani ma ce ban da wayan shi. Ce to ta tabbata. Ban da nan ban shi. To kaga da za a yi haka da za a bari.
Za a ragu, sai dai ka yi haƙuri da maganganun za a dinga faɗi a kanka, domin duk wanda zai shiga wannan far lalle sai ya tabbatar da kawai ya saki jiki duk abin da za a yi masa, don za a yi ma duk abin da ake iya yi wa ɗan adam. Har ranka sai an nema. Fakadzabahumullahu. Allah ya ƙaryata su akan wayannan kissoshin nasu. Bi qaulihi wa ma, wannan ma lin nafai korewa ne, wa ma unzila alal malakaini, ba a saukar da wani sihiri wa mala'iku guda biyu ba masu sunan Haruta da Maruta. Bi fatahi lami wa quri'a ko shuzuzan, amma an karanta qira'a, an karanta wannan malakai ɗin nan, amma qira'a ce shazza bi kasriha, ainihin bi kasri malikaini. Wa ma unzila ala malikaini, kaga sai zama sarakuna. Wa ma unzila ala malikaini alka'inina bi Babila, ainihin Babilan baladun fi sawadil Iraq, gari ne a birnin Iraq, wannan Iraq wanda kuka sani ta Saddam. Haruta wa Maruta badalan aw atafu bayanin ne lil malakaini, imma a ce unzila alal malakaini a ƙaryan da aka yi ba a yan saukar ba wa mala'iku guda biyu da suke Haruta, ainihin masu suna Haruta wa Maruta, kaman yadda ba a yi su a Babila ba. Badalun zai zama badalin wancan malakai ne, aw atafu bayanin lil malakai ne. Nan akwai naharu kalman Babilan, garin Babilan, aka ce Babila baladun qadimun, wani tsohon birni ne ala naharil Furat, akan tekun Furatu garin yake, bil Iraq, min ashhari mudun sharqi. Babila na daga cikin fitattun biranen gabacin duniya, gabas ta tsakiya alƙadimi. Asimatul Babiliyina, ita ce helkwatan Babilawa. An yi wata kabila Babilawa sun shahara, sun mulki duniya. Allazina ashu fi biladi, wanda suka rayu a tsakanin ma bainan naharaini, tsakanin waɗannan rafuka guda biyu ƙasar take, al-Iraq al-awwal was-thani. Wannan Babila an yi ta qabla al-miladi, kafin a haifi Annabi Isa garin yake. Yani qabla al-miladi. Unzur mu'jam al-lughati al-arabiyyati al-mu'asara, juz'i na 1 shafi 153. Wa zakara ba'd al-mu'arrikhina, wasu malaman tarihi a tarihi sun ambato fi kutubihim Babilu kalimatun ibraniyya, ya zaka kanta ta Babila, hasali ba larabci ce ba, kalma ce yaren Ibrananci, ba yaren Annabi Musa. Wahiya ma'khuzatun min ikhtilat al-alsinati, an ɗauko kalmar ne daga cakuɗuwan harasa. Ka sai aka ce jama'a wannan ya zo, wancan ya zo, kowa zai rabu da harshensa. Za ga an waye gari an fitar da wani harshe. Wani ka ji harshe kaza, wani ka ji harshe kaza, wani ka ji ai kaza ya shigo. Kaga ai baka haɗa Hausan Kaduna da zalla ko nan Zaria Hausan su ba su zama ɗaya ba. In ka je Zaria za ka je zallan Hausan ne, illa da irin karin su. Amma nan Kaduna wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, kowa nan ne garin su. Gidan shi na nan, ‘ya'yansa haka za su taso tsakanin Hausawa da Yarabawa da Fulani Fulani da Sakkwatawa Sakkwatawa da bare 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 da Nufawa Nufawa da menene, kowanne anguwansa za ka iske. Ballantana ce maka GRA, ga gidan wannan, ga gidan wannan, haka dole yara za su taso ba Hausa sosai, ba yaren asali. To da haka yaren ya samu matsaloli, sai aka ce cakuɗe cakuɗin waɗannan yaruka su ce Babila gaurayi, ‘yan gaurayi kenan. Walamma arada Allah an yukhalifa baina alsinati bani adama, Lokacin da Allah ya yanke zai cakuɗa harasan banu Adama, ba asarihan fa hasharahu. Sai Allah ya turo da wata iska ta share su, ta taro su min kulli ufuqi ila Babila. Fa balbala Allahu biha alsinatahum. Allah ya mutsa harasan su, suka ya mutse. Thumma farraqahum, daga dan ya watsa su fi tilka rihi fil biladi. Unzur tahdhibul lugha, ainihin juz'i da 15, 77 shafi. Shi kenan wannan nahar. Ba magana ba ne ba. Yanzu mun koma cikin tafsiri. Aka ce qultu, nan da ji maganan Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi ne rahimahullahu. Kaga irin yadda ya aka fassara a nan gaba ɗaya ba a yi wannan garin ba, kawai ƙarya ce da ba ku garin ne ba a yi ba, mutanen ba yi su ba, ƙarya aka yanka, kuma maganar sihirin nan ba a saukar da shi ba ga wa'annan mala'iku. Ya ce qultu qissatu Haruta wa Marut wa ja'aluha hujja ala ta'allumi sihiri, da mayar da ita hujja akan koyon sihiri, wal amalu bihi khilaful aqali. Ya saba hankali. Ya saukar da sihiri, a koyar da sihiri, a yi aiki da sihiri, ya saba hankali. Shi mai ta'aliki ya ƙara sharhi, ya ce kama fi qaulihi ta'ala qala alqu, ya ce ku jefa, ba so sihiri abin da za ku jefa. Falamma alqaw saharu a'yunan nasi, lokacin da suka watsa kayan tsafe-tsafensu, haƙiƙa sun rufe idon mutane, sai kaga abun kaban gaske ne. Wannan in ya jefa gungume, gungume na ya fara tsalle, ya fara ƙara. Wancan ya wurga katakon shi sai ya fara ƙara. Wancan ya jefa igiyarsa sai ya fara ƙara. Wancan ya jefa jawar gwalensa sai ya zama wani tafkeken maciji. To haka aka tara abu, mutane suke ganin kai lalle wannan sihiri ya fi ƙarfin Annabi Musa. Wastarhabuhum, suka firgita su da wannan sihiri. Waja'u bi sihirin azimi, suka zo da tsafi mai girma. Wa auhayna ila Musa an alqi asa, haka muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Na ka tona labari, ai kaga dole ana magana sihiri zalla, mutane bacci ya abu to kalli bayan ka Abdulaziz. Kun wuce garin da kuke koya ya Allah kwashe shi ce wannan karatun yau da gama yawo, ku yi bacci. Ku dudduba kusa da ku. Amma ikon Allah yau yara ba sa bacci, ko kuma sun guje min ne yanzu daga nan. Ko ina ga gudu suka yi, suna nan a ciki. Kaga ga wani rami can haka. Ko ba mutane ne ba. To ku me isa ba ku amru bil ma'ruf? Har ya malam yaran nan ba ran na tambaye wani a nan ba sai biya karatun da muka yi. Ya haɗa kai da gwiwa nan. Amma daga ran bai dawo ba. Ni neman shi ma ke wa ya san shi ne? Ka san shi ko? To ka ga masu nan shi ka nemo min shi. Eh? Ba to amma dai ya gudu daga nan. Layin wani lokaci ya samu wata kwanan. To haka muka yi sako zuwa ga Annabi Musa an alƙi asaka. Saboda menene mutum bai iya tare aikin Allah. Kamar yadda aka yi magana, mutanen duniya za su ce suna shirye sai sun karya duk tsarin da aka tsara. Wannan tunani ne na shaiɗan. Shaiɗan kuma yana shiga yara. Wai akwai lokacin da muna layi ne a layin. In aka turo su karatu su gudu gida, in aka turo su karatu su gudu ƙwallo. Dan sa yadda zan yi sun min yawa. Sai na ƙirƙiro duk wanda zai fita to sai ya riƙe fo.
Wanda ya fi ni ganganci ko je so ƙaton fo to ya aje. Sai na samu sauƙi na 'yan wata ɗaya, wata biyu haka, na samu sauƙin gudu su fita su tafi ƙwallo. Wani lokaci ma mata ke kawo su a filin ƙwallo in za su taho daga bayan nan. Daga nan wani yaro ya juya ya juya ya ce in Allah da wannan doka sai mun karya ta. A gaba na ce sai mun karya ta. Na ce to Allah ya kai mu. Sai haka kawai ga sunan. Wani ce ake sai zo ce a bani fo. Sai ga ya ɗauki fo ɗinsa kom kom ko je yawon sai kwanta ya dawo. Wannan mace ni ma haka. A'a, fo ɗin fa na kashin layi ake. Kaga doka Idris ba ta rushe ba. Sai can Allah ya bani basira sai na ce to shi kenan a yanzu kun girma an yaye. Wanda duk imin fitsari inda ke zane shi zan yi. Ne ma bulala ku je wannan ma ka karya. Kuma ka sake juya ni ma zan sake juya. To kai da yaro ƙarami ya gaya maka gaba da gaba in dai iyakacin wannan dokan bula fo dai mu ɗauki fo sai mun karya ta, kuma suka karya ta. To wannan yaro ya gaya maka me babansa zai gaya maka? Inda gasken ne ma wannan yaro ya girma zai zama shaiɗanin da sai gyaran Allah, sai dai Allah kawo ne agaji, babansa sun taru da uwar shi, sannan mutanen anguwa sun taya shi wajen lugudan karya shi. Ta wahaida ila Musa an alqi asaka fa idza hiya talqafu ma yafikun, sai ga sanda tana ta haɗiɗe abubuwan da suka ƙirƙira na sihiri. Fa waqa al-haqqu, gaskiya ta tabbata, wa batala ma kanu ya'malu, abunda suke aikatawa na sihirin nan na menene ainihin gaba ɗaya ba shi. Fagulibu hunalika, nan aka rinjaye su, wan qalabo sagiri. Kaga kenan mai sihiri ba zai me yake da suna ba zai ci nasara ba. Hankali ma ya nuna sihiri ba zai nasara ba. Ba a mallakan mutane da sihiri. Don da menene gashi mun gani ga Annabi Musa. Duk wani sihiri na duniya da ka sani na wannan ƙasan an haɗo shi. Amma gashi ga yadda aka kwashe, ya za a yi mutum ya mallaki mutane da sihiri? Hazala yanki. Saboda haka nan me yake hankali ma kaɗai ya ƙaryata wannan magana, inda sihiri na nasara a wargaza addinin Allah da shi, da sun ci nasara kan Annabi Musa. To kaga a hankalance ba da za a ce Annabi Sulaimanu da sihiri ya mallaki jama'a, da wahayi ya mallaki jama'a, wahayi ke aiki. Ko da ko an daɗe ba a ci nasara ba. Can daga al'aƙalu sai mai washar'u. Ko da yanzu bacci ne, na san saboda ba ku da ƙasan mafi yawa. To amma ai ku riƙe haka. Washar'u, shari'a ta ƙaryata wannan kissa ta Haruta wa Maruta. Malakai da bi Babila Haruta wa Maruta. Wannan shari'a ta ƙaryata samuwar wani wasu mala'iku su Haruta da Maruta. Sai ce to shi ma ga naharu nan ko? Yace sabata fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 2615, wa Muslim shi ko hadisi na 89, an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات. To kako wannan ya kore sihiri, ya kore an saukar da sihiri akan ba Maharuta da Maruta a Babila. Ku nisanci abubuwa guda bakwai, kowanne guda mutum ya aikata zai halaka shi. Kalu ya Rasulallahi wa ma hunna, wa'annan abebe menene su? Qala ashirku billah. Da akwai shirka da Allah halaka ne, ko a kaurace mata. Don duk wanda ya mutu yana shirka, Allah bai gafarta masa.
Wasihir shine rakami na biyu, duk da dai wawun ne da sihiri. Sihiri na halakarwa. Don uwan shirkan ne. Hasali ma wani lokaci bai fi yiwuwa ba sai an haɗa shi da shirka. Wa qatlin nafsi allati harrama Allah illa bil haqq. Da kisan kai. Wanda Allah ya hana a kashe sai dai ta hanyar shari'a. Katangaggen da yi zina, shari'a ta halartar da a kashe shi. Wanda ya raba kan jama'a, ainihin ya ridda, ya halatta a kashe shi. Wanda ya kisan kai, shi ma shari'a ta shar'antar da a kashe shi. Amma ku nisanci kisan kai. To ballantana a ce ka kashe shi ka kwashe kuɗinsa. Haka kawai ka kashe shi don wata gaba ko don menene, a'a, wannan haramun ne, babban laifi ne kisan kai. To ballantana kuma ka kashe shi ka kwashe kuɗinsa. Saboda haka nan duk yadda za a yi kada ka yadda ka je lahira da kisan kai a cikin laifukanka. Duk inda ranka ta ƙala maka kan kai kisan kai. Illa in shari'a ce ta kashe shi. Duk wanda ya kisan kai gobe kiyama, mutumin na ran da aka gabatar da mai kisan kan a gaban kotun Allah, za ce jama'a duk mai bin wannan hakki ya zo. Ka tuna mutum ya taɓa ɗirkawa wani bindiga a ka, ko ya sa makami ya gutsure wuyansa, ko an kare kashe shi da daddatsawa. To haka wanda suka taru suka daddatsa shi, sai ce shi abun nan, nan take mala'iku sai su tattaro su. Gawa ne, gawa ne. In mutum ɗaya ne yi, kaga mai wanda duk mai haƙƙi, mala'iku za su ce kana da haƙƙi, ga wanda ya kashe ka duniya. Tashi mu je a gabatar da mutum. Haka zai tashi yadda yake. In an wargaza kansa, da ga kan na yawo, kwanyan na yawo, ta fiska, ta menene, ya taho yarban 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 abokin rikicin ka ne. Allah an ka tambaye shi me na yi masa. In ban masa komai ba hakki na Allah. Laifi biyu. Ka yi wa wannan ɓanna, sannan kuma Allah ya yi abu ka rusa shi. Yanzu ko gini kai mutum rusa ma gini. Masu ginin ka sun wuni suna gini. Shikenan da yamma ka zo gewaya sai ka tadda wani na ta rusa shi, ya rusa wannan, ya ture wannan, ya ture wannan. Abu da sai ba ya za ku yi da shi? Ba zai faɗu ba, eh? Kila ko baka rusa shi ba dai kan wannan mutum yanzu kada ka rusa shi ka rusa kayanka. Da yadda za a yi biya kalami lafiya tukuna. Sannan ya ci mutuncin ka, sannan ya biya ka dukkan komai. Ko yaya za a yi dole da duk lissafin ka a lokacin nan ka samu mutum yana ture wannan ginin, ya sa kafa ya ture wannan, ya sa wannan ya ture wannan. Ko mutum ya wuni yana wayarin a cikin gidanka, sannan sai ga wani da daddare ya zai zara wannan ya yanke ya zubar, ya ɗauko wannan ya gutsure ya zubar, wannan an tura shi ya janyo ta waje ya yar. Wannan yan fararen da ake makalewa ya diga ɓaɓɓalle su da ƙarfin tsiya yana yarwa. To haka fa aka yi wa Allah halittansa, ya halitta, ya haɗa halittansa a wuri guda, kai ka zo ka kashe. Ga mai mutumin na nan, ga wanda aka wannan ɓarnan na nan, ga dai mai laifi. Wannan a gaban Allah in ka je ka ƙaddara wa kanka yanzu ka taɓa kisan kai, wacce magana za ka gaya wa Allah? Nan wurin na adalci ne, me ya yi maka? Yi bayani. Za ka ce kuɗinsa ne nake so ya ƙi bani. Ka za la yi tasawwaru. To yaya aka yi? Kasan dai nan wurin ba. Ka duba cewa aka ce fa har wanda aka binne ta da ranta, mutum ya haifi ya mace baya son mata saboda gudun talauci, ko kuma wacce ta zubar da ciki a yau, ko mijin da yake matarsa ta zubar da ciki, duk zai same ka.
Gobe ke ma ya aka ke kika zubar da cikin, ya ce kai yaro ko kai jinjiri me kai aka yi maka ka matsatsake ka. Za a zo da likitan da zubar da ciki. Ka taɓa zubarwa? To za a zo da kai, za ka yi bayani. Ina wacce ta je aka zubar da ciki? Ina mijin da ya ce a zubar da cikin? Zana tambayan wannan ainihin abun nan mai isa aka ce ke me kika yi musu? Ƙwarai. Kai ɗan jinjiri bai kai aka kashe ka da ranka, menene kai aka yi maka kaza? A nan bayani zai bayyana. To tun daga wannan ya nuna wanda ya kashe babban mutum ma abin da zai auku, wanda ya kashe mace ma abin da zai auku, in dai ba shari'a ce ta kashe ba. Za a haɗu gaban Allah. Kisan kai wannan babban laifi ne, zubar da ciki babban laifi ne. Za ka je ka yi bayani a gaban Allah. Sa matarka ta haihu huɗu ya ishe ka haka, ba ka da bukatan haihuwa. Ya ishe ka haka, ba za ka iya riƙon su ba. Har kai wa kanka fatawa yanzu in ka riƙe su ba za ka iya ciyar da su ba, ba za ka iya shayar da su ba, ba za ka iya karantar da su ba, ba za ka yi kaza ba, ka yi laifi. Don haka yanzu kashe su za ka dinga yi. Ina ka samo aya? Ina ka samu hadisin ya in ka haifi wanda kake so sauran ka ci gaba da kashe su? Ko kuwa a mahaifan ma je a kashe ta. Ko a je a yi operation a sa wasu ƙwayoyi ko wani su dabaru a cikin cikin gaba ɗaya dai ta dinga ƙiba kawai ba za ta haihu ba. Ina ka samu wannan dalili? Za ka zo ka yi bayani. Wannan can gaban Allah za ka yi. Ba dama ka zo ka zaɓi ce to ni ma nan am na yi zan ce a'a yi wajen Allah. Allah ne zai baka yadda za ka yi. Muna tsakaninka da Allah, in ya ƙyale ka muna so. In ya hukunta ka kai bawan shi ne. Shi ka saɓawa. Saboda kanan kisan kai ta kowanne hanya ya faru mutum zai je gaban Allah. Daga nan wa aklur riba, wai nawa ne ma kenan? Guda biyu? Na huɗu an yi ashirku billah, as-sihiru, qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqqi, aklur riba. Yanzu muna neman huɗu. Wayannan duka manya manyan laifuka ne. Wa aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. A ɗabi dukiyar maraya a yi sadaka. Aiki sai mata. An mutu an bar mata marayu, to za ta je zumunci sai a ɗauko bus a je a da dukiyar maraya ɗauko bus za a je a haɗa zumunci amma da dukiyar maraya. Za ki bayani. Ɗan nan ba ki da haƙƙi a dukiyarsa in uba ya mutu. Hakkinki an ɗauka an baki. Yau mata da an mutu ba tana kallon gadon ta ba ne ba, tana kallon gadon ‘ya'yanta ina yake. Kuma ci take so ta yi ba wai a kare gadon ba. A'a, ci kawai take so ta so ta yi wadaƙanta. Ta ebi kuɗin marayun nan ta yi amfani da su wajen yi wa ‘yan uwansa buƙata. In tana da wasu ‘ya'ya a wani gida, ta ebi kuɗin marayun nan ta yi masa hidima da su. Ta ebi kuɗin marayun ta yi wa wancan hidima. Dukiya ta zama ba ƙididdiga. Kafin yaro ya girma ko yarinya ta girma, dukiya ta ƙaru. To wannan na daga cikin manyan laifuka. A dafa abincin maraya ka zauna ka ci. Idan misalin dattijo ya mutu, da dukiyar waye ake dafa shinkafan nan? A dafa taliyan nan. A dafa, a dafa, a dafa, a dafa, mutane su je su ci. Amsa ko a nan mafi yawancinta cewar abokai ne suka tara dukiyar. Shin idan abokai suka samu ‘ya'yan mai gida ya mutu suka ɗan babba su abu, kai kuma kana da naka ƙato dattijo mace ƙatuwa ki zauna abin da aka ba marayun ke kuma ki zauna ki ci.
Shi in haka ne, me isa ba a ba ku dukiyar ba sai da kuka je gidan mutuwa? Amma za ku yi bayani. Yawmal zafi ko me yake da suna bin sun cika shida ko? A shida mana sun cika. Eh? To yanzu bari ga wata tambaya ta na'am.
Misali, marayu sun girma, suna ga mamansu za ta je gurin iyayen kuma ba sa hana ta yaya?
Ai me ya za a sun girma da gaske an ba su dukiyarsu? In an ba su dukiyarsu sun balaga, yanzu dukiyarsu na hannunsu, suna iya kyauta wa mamansu. Ai ya za a ce ɗa ba zai kyauta wa maman shi ba? Ai shi aka ce ma wajibi ne ɗauki ma nauyin ma iyayensa. Amma 'yan yara kuce-kuce sun girma. Saboda idan ka girma har yanzu sai an jarraba ka, ka yi hankali. Anastum minhum rushudan, wadda ba balaga ne ake magana. Don yanzu akwai irin ka ƙarshen ta da za a ɗauki shanunka a baka. Kafin shekara ta ƙare ka kaɗar da su. To wannan bai kamata a baka dukiyar gado ba. Dukiyar mahaifinka da ya bari ba za a baka ita ba. Gashi ka girma, kila ma ka yi aure da ma 'ya'ya da sauransu, danginka, baffanninka ne ya kamata su ci gaba da dukiyar nan. In za ka yi wani abu sai ka tuntube su. Yanzu ina son zan je makaranta, zan biya kuɗin makaranta kaza, zan biya kaza, zan yi kaza, in tafi karatu. Sai su ce to shi kenan, amma yanzu ka tsaya. Yanzu ka ce a'a, sai a je a duba, a duba, suna can suna bincike ne. Akwai inda kake zuwa an ka karɓi kuɗin, ka je ka kashe kuɗin. Idan kai a garin ku ba a yi, akwai ɗan da an ka sai masa littafi sai ɗauki littafin ya sayar, ya biya bukatansa. Yanzu wannan a ba shi gadon shi. Yi min magana mana. Eh? Kai ayin magana ce hankalance, a ba shi gadonsa. Ba za a ba shi ba saboda mahaukaci ne. Za ka sayar masa set kaza, set kaza, set kaza, sai ya ɗauki wannan set ya sayarwa da wannan, ya ɗauki wannan ya sayarwa da wannan, ya ɗauki wannan ce ya ba wannan aro. Kaga haza majnun. Oh, in ka ngado. In hokkata mo ceede mai ko. A hefti. To. Wannan kan ngado ne. In ka ngado kuma wala hakkilo. Hokkata mo ceede mai ko. Sam dole za a duba idan ya balaga, sai a duba a ga cewar za a iya, ya iya sarrafa dukiyarsa. Wani wata yarinya ce za ta taso shi a gaba, kaga ya ja kashe kuɗin a kanta duka. Kaga wannan mahaukaci ne. Sai a duba, ba dubawa sama sama za a ba, ina makarantar take, tana wuri kaza, menene kuke iya ci ku rayu, gashi kaza kaza, wa'annan littattafai a ina suke, wanne littafi ne da wanne littafi. Sai ka shigo makarantar ka ga littattafan, kowa ina abun nan ɗinsa. Sai ka samu ka yi magana da wani dattijo, sannan ka ce masa, wai don Allah wannan yaro karatu yake, wa'annan littattafan duk ina karanta su? Ce eh, to shi kenan sai a je a sayo masa. Wa akalu malil yati. Na bakwai, wa tawalli yawm zahafi. A'a, na bakwai, a gaskiya ne. Gaskiya ne, na shida. Gudu a yaƙi. Ya sarkin musulmi. Yaƙi ne ƙa'idantacce, ba wai faɗan gari ba. Yaƙi ne an haɗa, lalle za a taru a kare addini, a kare dukiya, a kare ƙasa. To idan aka fita aka ce ga shugaba ya ce a fita, kamar irin yadda me yake da suna Ɗalutu ya yi ta ƙarƙashin naɗin Shamwil. To irin wannan yaƙi, mutumin duk da ya gudu a wannan yaƙi ya aikata babban laifi. Wannan ne ake ganin ai haka ne, wanda duk aka ce maka ya gudu daga aiki. Idan da ku ba ku sani ba ne ba, a ce a je da kai aiki, ka koma ka shiga daji ka kwanta a inuwa. Ka aikata babban zunubin da ya kama da shirka.
Ka aikata babban zunubin da ya kama da cin dukiyar maraya. Ka aikata babban laifi, ba maganan ka gudu, ba magana ana aike ka koma inuwa ka zauna. Haka za ka ci gaba da yi yadda kowa ya cije, haka za ka cije. Zaw wa qadhaful muhsanati, da yin ƙazafi wa katangaggiyar mace ko yarinya. Ta kame kanta, ta yi kaza, daga dinga ce ƙarya take, duk wannan hijabin nata na ƙarya ne, wannan girman kan na ƙarya ne. Sai ba komai, ke ki haƙuri. Ba yanzu ba inda za a yanke miki hukunci sai an je lahira. Ci gaba da kame kanki irin yadda aka yi wa Aisha. Bata san hawa ba, bata san sauka ba, iya kawai ta ci an ci gaba a gari ana ce mata ta yi kaza, ta yi kaza. Algafilati. Wayannan su ne manyan laifuka. Dalilin zuwa wannan a shar'ance sihiri haram, mahallu shahidi a sihiru kawai. Sannan me na nawa? Na uku, walwaƙi. Kuma yadda duniya ta rayu a aikace ma wannan tarihi ya saba a aikace yadda aka yi. Shi ma ku dubo shi. Sabata fil hadithi allazi akhrajahu al-Bukhari na 3038, Muslim 2228, an ummina Aisha radiyallahu anha. Qala sa'ala nasu Rasulallahi anil kuhani. Annabi ya an tambayi annabi, wasu mutane sun tambayi annabi menene bokanci a wannan duban. Faƙala lahum rasulullahi, wannan bokaye laisu bi shay'in, kawai tsoratarwa ne, ba komai ba ne ba su. Qalu ya rasulullahi, ai kuwa fa innahu yuhaddithuna ahyanan bishe, wani lokaci sukan ba da labarin abu yakunu haqqa. Faqala rasulullahi tilkal kalima, wannan wata kalma ce min aljinni yakhtifuha aljinniyu, da bajinne zai je ya suro ta, ya laɓaɓa, ya jiyo, ya ɗauko ta, fa yuqirruha ko fa yaqurruha, ya ƙyasa ta ainihin fi udhri waliyihi, a kunnen boka waliyinsa wanda lalatarsa ta zo ɗaya. Fa yakhlitu fiha akthara min mi'ata kadhiba, ainihin su yi ƙarya 100. Ka duba da kai mamaki, da idan ƙarya ce, idan ɓata ne, sai ƙarya guda ɗaya wanda aka dace ta yi ta kare ƙarya 100 a yadda. Amma yau mutum ke faɗin gaskiya, yakan yi gaskiya 99, a ran da ya kuskure ɗaya ya ɓata 99. Saboda ba adalci, ba a yin adalci. Wannan kenan. Da haka wa'annan su ne cewar wannan kisa gaba da aka ce khilaful aqli wa shar'i wal waqi. Yace wa kadhalika ma nusiba lin nabi li nabiyillahi Sulaiman, haka abubuwan da aka jingina wa annabin Allah Sulaiman min zalika, shi ma irin wannan haka nan maganan take ƙaryace. Fa innaha min al-qisasil haddama, kissoshi ne masu rusa addini, masu rusa imani, lil aqidatil islamiyya allati wada'atha al yahud, wanda Yahudawa suka sata. Fa innahum yahudu zakaru innal mala'ikata alaihi salam lamma ra'aw ma yas'adu min dhunubi bani adama ayyaruhu. Suka ɗauke da suka ga abubuwan da ake tarawa a can na zunubai ɗan adam, suka dinga ɓata ‘yan adam. Wara'au annahum la yastahiquna al-khilafata, suka ga ainihin bai cancanci halifanci ba fil ard. Ko kalli ikon Allah. Ya tashi yaro ƙarami yadda bai kai shekara 10 ba ko shekara 10, Wai shi bayan ya gaji. Da littafi a hannun shi. In baka ji kunya ba, miƙe tsaye. Matsa kusa da Ibrahim. A'a, ba zama zai ba. Ma yanzu ka dubi baban ka ma. Ka dubi ga Alhaji Bature can. Tsofaffi kakanninka suna zaune amma kai ka kwanta. Sai ka zauna, Allah ya shirye ka. Ka san ƙiman darajan manya. Manya ba su baka koma kaza. Hata da dama ana zai sai ka gani yaro ya koma wai ba kwa jin wani abu ne sai an tashi shi tukuna. Sai koma jingina. Wa irin wannan majalisar? Ha, ka nemi irin majalisar da ake haka. Ba a nan ba. In banda ba don albarkar karatu ba, ba ka isa ka shigo nan ba. Sai dai kai kallo daga gefe. Manya nake nufi, amma karatun addini ne to gaba ɗaya haɗa a yi duka. Kana da dama har kai tambaya, kuma a baka amsa, kuma a kula ka sosai, kila har da wani nau'in janyo ka a yi maka abin da ma ba yi wa babba ba. Saboda kanan me yake da suna, ina ma ne nake kafin salamu alaikum. Irin me? Fa'id zakaru ko innal mala'ikata lamma ra'aw ma yas'adu min dhunubi bani adama ayyaruhu. Sai ku ga waɗannan mutane abun da aka yi musu, abun da aka yi musu, hi isa don kana mutumin kirki kaga wani mai na zunubi ba ɓata shi za ka yi ba. Za ka kalle shi ne kallo siffa biyu. Kallo na farko ka tausaya masa, ka kalle shi da ƙaddara. Allah dai ya jefa shi haka, kai kuma ba wayonka ne ya fitar da kai ba. Ka gode wa Allah a farko da bai mai da kai idansa ba. Bayan ka gama wannan kallo, ka dawo kuma sai ka duba ta hanyar taimako za ka iya ciro shi. Ka nemi yadda za ka ciro shi, in bai ya gagara a sarari to sai dai ka ci gaba da yi masa du'a'i, amma ba za ka ɓata shi ba. In Allah ya warkar da shi jefa ka haka ba, kai ma ba kai ka shirye kanka ba. Ana iya yi masa faɗa, ana iya yi masa abun da ya kila idan mai kunya ne baya son wannan abu ya ko in zai hana masa to ana iya yin haka, amma ba zai hana masa, bai ma san ka yi ba, ka dai zage shi a gefe ne. Wara'u annahum la yastahiquna al-khilafata fil ardi, suke ganin wani nau'in ƴar hasada hasada ainihin ta taso, dan adam bai cancanci halifanci ba. Fa amarahumullahu bi an yaktaru binhum malakaini lil khilafati. Haka kissa ta zo. Allah sai ya ce to yanzu ko neme wanda ya dace a kai. Faktaru Haruta wa Maruta, shine wannan labari. Farakkaba Allahu fihima, sai Allah ya sanya musu halittar ɗan adam. Ma rakkaba fil bashari min ash-shahawati wa ghayriha min al-quwwa. Shikenan to yanzu za a tura su su zama halifofi, su zo su gyara duniya. Fa ahbatahuma ila al-ardi liyaqdiya bainan nasi nahara. Su zo su wuni su diyana mutane, su yi musu tarbiyya, su yi hukunci a tsakaninsu da rana. Wayar jiya ila sama'i masa'an, in yamma ta su koma sama. Wa qad nuhiya an shirki wal qatl bi ghairi al haqqi. An hana masu shirka da kisan kai ba da gaskiya ba, shan giya wasina. Fakana ya qadiyani, su wa'annan guda biyu suna hukunci, Haruta da Maruta, ainihin bainan nasi nahara. Fa idza amsaya zakara smallahi al'azam fasa'ida ila sama.
Ana haka suna tafiya suna tafiya, faktasamat ilaihima zata yaumin imra'atan min ajmalin nisa. Rannan wata mace ta kawo musu ƙara daga mafi kyawun mata. Tusamma Zahara. Fa'addat bihima, lamari matsala ta kai su dai ilartikabi kullu ma nuhiya anhu. Suka yi kisan kai, suka yi zinan, suka sha giyan, suka aikata duk abin da suka aikata. In ji labarin fa, ba fa gaskiya ne labarin ba. Wa allama hal ismal a'azam. Ta maraice musu a ƙarshe dai ainihin suka koya mata ma ismul azam ɗin. Mai kissa ko ba ingantatta ce ba, nan dole mutum ya hattara da hulɗa da mata. Fada'at bihi, ita ma ta roƙi Allah, wa sa'idat ila sama'i. Eh, gashi sun dawo da karuwa. Fa masakhaha Allahu kawkaban. Sai Allah ya shafe ta ta zama tauraro. Gaji a cikin taurarin sama kila wanda ake ce mata Zahara, suka juya maganan suka liƙa ta da can. Ya iya maganan Zahara daban, maganan wannan daban. Fa'alima ma halla bihima. Suka ce a duk abun da aka na suna ba wanda ba su aikata ba. Me abun yi? Suka ce to shikenan, fa qasada Idris, suka nufi Idris, wasu alahu shafa'a. Suka kama kafa da shi ya roƙa masu Allah. Fa fa'ala. Allah ya yafe musu, sun gano kuskurensu, in ji kissan. Fa khayyarahum Allah, sai Allah ya ba su zaɓi baina azabid duniya wa azabil akhirah. To yanzu da azabar duniya da ta lahira ku zaɓi ɗaya. Faktara al-awwala, azabar duniya linqita'ihi amma qalilin, tunda zai yanke. Fahuma yu'adzabani, wai yanzu suna nan ana masu azaba a ila bi Babila ila yawmil qiyamati. Wa huma allazani allamahum Allahu sihira, su ne wanda Allah ya sanar da su sihiri, fitinatan linnasi, don jarraba mutane. Wa yu'allimanihim sihira, suna karantar da sihiri badal inzar. Za su ce mutum wannan sihiri kafirci ne, wannan sihiri shirka ne, ka kai kafirci. In mutum ya matsa ya ce ainihin a koya masa, sai su koya masa, ka je kai da Allah. Ai kaga za ka ga mafi yawancin boka sai su ce wannan abin da muke yi ba ya da kyau, ba wai ba ya yi ba. In dai aiki yana aiki, sai dai bai da kyau. Qala al-imam al-Jamal cikin Futuhatul Ilahiyya, wanda mafi yawancin dalilai malam a wannan littafi dinga ɗauka. Littafi ne, tafsiri ne, juz'insa huɗu manya-manya, shi ma sharhin Jallalai ne, hashiyarsa. Wannan Jamal sai ya ce bayan Isa Naharu shi mai taliki ya ce unzur al-Futuhatul Ilahiyya, sunan littafin Jamal ɗin kenan. Jamal sunan mai littafin ne, ba ku suna ba, laƙabi ne ko kinaya ne. Juz'i na 1, shafi 141. Amma bugun taba'atu Daril Fikri, in dai ka samu taba'an Darul Fikri ka duba wannan shafin, za ka gan shi kalma da kalma. An ka koma gida ka duba a tafsirin ka. Wa azahu ila Abi Sa'ud, ya ce wannan magana daga Abi Sa'ud na fi tafsirihi Irshadul Aqal Salim ila Mazayal Kitabil Karim. Tafsiri kan tafsiri. Shi ma Imamu Jamal din ya jingina wannan magana ga wannan tafsiri, shi ku juzu'i na 1, shafi 138. Wa qala mithluhu fil Khazin. To mu koma inda muke, wanda bai da wannan, fa hadha mimma la ta'wila alaihi. Wannan magana in ji al-Imamu Jabal, wannan abu ba dalili a kansa. Wannan kissa da aka karanta ta Haruta da Maruta ba ta da hujja, ba ta da madogara.
Me isa ba ta da hujja akai? Lima madaruhu riwayatul yahud. Saboda wannan kissa riwayan Yahudawa ne. Ma'a mafi malam ba da kansa ya faɗi maganan ba, wanda ce malam ya ce kaza ba shi ya faɗi ba, ɗaukowa yi shi ba. Ga yadda malam wane ya faɗi, ga yadda shi da ya adalci. Ma'a ma fihi min al mukhalafati li adillati al aqali wan naqali, tare da kissar ta saba wa hankali, ta saba wa naqali, ta saba wa shari'a, kamar yadda aka faɗi abun a baya can. Qultu, wannan maganar malam ne Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullahu, ya ce wa tarihi yukazzibuhu, tarihi ma ya ƙaryata wannan kissan. Tarihin duniya da ake da shi ya ƙaryata kissan. Likauni Idris alaihi salam qabla tufan, da ba suka nemi suka kama kafa da Idris ko? To ai Idris kafin ai tufanu ne, annabi Nuhu a bayan sa. Wa Babila, shi ko garin Babila ba'dahu bi zaman, bayan ruwan tufana da shekaru. A ina aka haɗu? Ba Idris ya mutu tuni, sannan kuma mala'iku suka je suka kama kafa da shi, ba zamaninsa ne ba. Kaga tarihi kansa ya ƙaryata wannan kissan. Akwai da haru kai ko? Yuqalu inna awwala man sakanaha, ana cewa Babila farkon wanda ya zauna garin, wa amaraha ai Babila Nuhun alaihi salam. Wa zalika annahu nazalaha. Kaga Idrisu kafin Nuhu ne. Me yake da suna? Annahu nazalaha bi aqibi tufan. Fasara huwa wa man kharaja ma'ahu, sai ya zamo shi da wanda ya fita tare da shi min safinati ilaiha li talabir rafa, na neman mahuta wurin amfani wurin rafa inda za su ɗibantu. Fa aqamu biha, suka zauna a wurin, wata nasaru, suka hayayyafa fiha, wa katharu, suka yawa min ba'di nuhin, wa malaku alaihim mulukan, ainihin suka naɗa sarakuna da yawa, wabtanau biha Mada'in, suka gina birnin Mada'in, wattasalat masakinuhum, gidajensu suka dinga faɗaɗa daga can bidijila wal Furat, kamar yadda aka faɗi ɗazu. Ila balagu min Dijila, sai da suka kai Dijila ila asfali Tastur ko Tustar. Ina ne Tustar? Gari da Annabi Musa, ba Annabi Musa ba wannan karan, Abu Musa al-Ash'ari, wanda dakarun musulunci suka karɓe garin daga hannun Farisa ta hannun Abu Musa al-Ash'ari a ƙarƙashin gwamnatin Umaru radiyallahu anhu. Wa min al-Furatu, garin ila ma wara al-Kufa, har bayan Kufa ƙasar ne. Wa mawdi'uhum huwa alladhi yuqalu lahu as-sawad, wurin ake ce masa sawad, sawadul Iraq. Intaha. Wallahu a'lam. Unzur al-buldanu li Ibn al-Faqih. Akwai littafi musamman na garuruwan duniya na an yi littattafan garuruwan duniya na ga sunan littattafan la tu'addu wa la tuhsa, sai iya abin da ka gani. Shafi 377. Wata rana na ɗauka na neman wani dictionary, na neman kamus. Kamus wane ne? Ana kamusul muhit nake nema. Can sai na ɗauki wani littafi aka ce kamusul muhit. Farkon abin da zan duba a littafin sai na ga an rubuta Abubakar a harfin Hamza, kaga ba ita ce farko ba. Abubakar Tafawa Balewa. Na ce a'a, a Saudiya ga Abubakar Tafawa Balewa. Can na ga Ahmad Sardauna. A me sunan shi haka ne ko? Eh? Eh? Me? Ahmadu da sunan shi. Kasan Hamza ne. Haba, a yana ce wannan littafin ko nawa ne na saya, sai dai su ba su sani ba, da sun masa kuɗi da yawa. Ha, na ga 'yan garin mu a ciki. Sai na zuwa ina duba sai na ga Kano. Ce ha, wannan littafin nawa ne? To haka, to nan abu naka wannan siga ne, akwai littafai na garuruwa, garin duk da kake nema an ka bi sunan garin kalmar farko, in ka je cikin wannan babin sai ka ga sunan garin.
To kaga littafi ne, in kana son kai tarifin Kano sai ka ce Kano kaza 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 kaza. Kar ku ce na yi kabilanci na faɗi garin mu kaza, duk garuruwan. In an je har kabilan sai an faɗi wata kabila ce ke zaune a wurin, menene mai kaza, saboda kowane gari a duniya kana neman sa, kana ɗauko ƙamusu ɗin ko mu'jamul buldani, to za ga ga sunan gari, ga kabilar gari, ga shekarar da aka fata, a ɗan kawo sarakunan gari. Yadda ka san dai wancan abun da aka inkata kuke ce masa, da kowane ga duniyar gabaki ɗaya, me ina kake nema Afirka ga ta, wa kake nema a cikin gari kaza gashi, me kake nema a garin local government kaza, me kake nema gari kaza, sai a gani ka zo har ka zo kan garin, ka tarwatsa ka ga garin duka, har kasuwa sosai ka gani. To haka, amma wannan ba shi da yanzu a gare mu ba dai, yadda matsala ya koma inda muka taso. Ko a ina ne abu ne bulo bi zamani. Wa kama nafallahu nisbata sihiri, kamar yadda ka gani a ayan dangana sihiri li nabiyihi Sulaimanu, fakazalika aka kore sihiri daga dangana shi ga Sulaimanu. Sulaimanu bai yi sihiri ba, nafa inzalahu, haka aka kore saukar da sihiri alal malakaini. Wa qala wa ma nan ya ce ma din can wa ma kaza ya ce lin nafai wal wawu lil isti'nafi, farkon magana ne. Wa ma yu'allimani ko yu'allimani min ahadin, ba sa koyawa komai, ai kowa komai a ainihin hatta ya kula, har su je suna ce mutane, ai ila an ya kula lahu nushan innama nahnu fitnatun fala takfur. Wannan magana ba a yi ta ba. Mu baliya ce min Allah linnasi liyamtahinahum, don jarraba su bi ta'limihi. Fa in aba illa ta'alluma, in mutum yaki ice dai na son a koya masa, shi ne akwai allamahu. Don wannan ba a shi ba, fa ya ta'allamuna, sai mutanen nan masu taurin kai su ci gaba da koyo. Nan alfa'u li mujarradil atafi fa wajaba raf'u, don haka kaka ce fa ya ta'allamuna. Ai wama yu'allimani min ahadin, ma'ana ba su koya wa kowa komai, fa ya ta'allamuna, balle su koya minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi bi an yubaggida kullan, ma'anan raba tsakanin miji da mata, irin maganin da za ce a raba auren, a je wajen malamai su raba auren, su raba, a sanya wa mijin ƙinta ko a sanya wa matar ainihin ƙin mijin. Shine za ka ji yanzu da an samu haka tsakanin yaro da yarinya suna rikici, sai a ce sihiri aka yi musu. Ya wani zo ya ce to shi bai bari so ya karanta mata kaza, ya karya sihiri, ya yi waye, ya yi waye. Wannan mushkilan irin waɗannan ne. Ainihin kullum ya yi baggido na kullum ila al-akhar. Wa ma ɗin linnafi wa ma hum ai mudda'u ilma sihiri, masu da'awan ilimin sihirin nan bidarrina bihi, ba su iya cutarwa da wannan sihiri min ɗin za'ida ahadin illa bi idhnillahi. Akwai na harko wannan illa bi idhnillahi bi iradatihi. An samu guda biyu a jere, sai mu ɗauko na farkon. Nan mala yana magana faɗakar da mutane matsalar sihirin a dunkule. Wai wannan sihiri a dunkule ya lamarin yake dai? Nan dai aya kore shi ta yi. Ko wannan labari da aka bayar labarin ƙarya ne. To asalin sihiri hukuncin safa. Yace qadiyatu sihiri qadiyya khilafiyya. Wasu sun tabbatar, wasu sun kore. Shi kansa sihirin. Hal sihiru mawjudun haqqan am khayalan? Shin wannan sihiri akwai shi da gaske, akwai wani abu shi sunan shi sihiri? Ko kawai wani rufa ido ne, yawo da hankalin mutane ne? Qala al-Qurtubi rahimahullahu a tafsirinsa, wa indana anna sihira haqqun, akwai sihiri, walahu haqiqa, ya khluqu Allahu indahu ma yasha. Allah na halitta abin da ya ga dama Ta dalilin wannan sihirin ya yi shi. Khilafan lil mu'tazila. So mu'tazilawa ne suka ce kwata kwata babu sihiri. Wa Abi Ishaq al Isfira'ini haythu qalu innahu tamwihun wa nibad dababiri wa takhayyu. Intaha al-Qurtubi. انظر الجامع لأحكام القرآن إمام القرطبي جزء نبي شافي 46. وفي الحديث يازو حديث الذي أخرجه البخاري حديث ندبو أكو دقارا هدو. مسلم ما يفتر حديث ندبو بيو دا 189 عن أمنا عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم سحر أيها النبي سحري حتى كان يخيل إليه har yakan dinga saƙe-saƙe annahu sada'a shay'an lam yasna'hu. Wasihiru shi dai sihiri maradun min al-amrad, ciwo ne daga cikin ciwuka, wa aridun min al-ilali, ainihin zuwa yake na daga ciwar wata ciwuka, ya juzu ala nabi, tunda annabi ya halatta ya ciwo. Wallazi sabata anna hadha sihra lam yu'athir alaihi, bai yi tasiri ga annabi ba fi aqalihi, wa lam yughayyir alaihi shay'a, bai canza komai daga gare shi ba min alwahyi, wa lam yudakhilhu shay'un, wani abu bai shiga annabi ba fi amri shari'a, walam dakhil shay'un ko fi amri shari'a, wa innama shay'un itarahu, abu ne da ya same shi wa athara ala zahirihi, kaman yadda yakan yi zazzaɓi, fa asabahu shay'un min at-takhayyuli wal haumi, da ɗibuwa haka, thumma lam yatruku Allah ta'ala, Allah bai bashi ba ala zalika, bal tadarakahu, take ya kawo masa mawarwaran lamarin bi ismatihi, saboda zantawa annabi katangagere, wa a'lamahu mawdi as-sihra, har ya sanar da shi inda aka yi sihirin, wa allamahu istikhrajahu, ya nuna masa ga inda zai haƙo abu, wa hallahu, ya warware shi minhu, wa dafa asarahu, ya kawar da illarsa, wa azhabahu, wa lihaza lam yu'aqib alladhi fa'alahu, bai uquba ba tunda an yi abu na ai in ba ku manta ba, Jahamu jika ne daga wannan bai yahudin da ya haɗa wannan sihirin. Tarihi malaman duniya sun bi tarihin Jahamu kaza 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 kaza, kun manta ne, mun karanta anan har yake da alaka da shi wannan asalin jikan wanda ya wannan sihirin ne. Unzur at-tafsir al-Qur'ani lil Qur'ani, juz'i 16, shafi 735. Wa Umdatul Qari, ka duba Umdatul Qari sharhul Sahihul Bukhari, juz'i na 15, shafi 97, ba Fathul Bari ba, shi wannan Umdatul Qari. Wa thabata fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 5445, Muslim hadisi na 2047, an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من تصبح كل يوم بسبع تمرات عجوة, wanda duk yi asubahi kowanne wuni da dibino bakwai na ajawa, mutum ya karya da su, ko kuma dai yi asubahi da cin dibino bakwai amma nau'in ajawa, lam yadurruhu fil yawmi sammun, dafi ko sihiri bai cutar da shi a wannan wurin, wala sihiru. Raji kitabul mutakhassisati, aina ko al-kutubul mutakhassisa bi hadha ash-sha'ni, mithlu Ma'arij al-Qabul, littafin sahih, bi sharhi Sulam al-Wusul, waƙin da aka sharha, au muktasaruhu, ko akwai iktisarinsa li'ali ko li'ali uquda.
Iyaka kenan wannan. Yanzu ga mu can a ciki. Aka ce adin illa bi iznillahi, ba su cutar da kowa sai da izinin Allah. Ya wa ya ta'allamuna, kaga mutane sun taru suna ta koyan ma yadurruhum fil akhirah. Au eh, gaskiya ne, kuma na ɗora akan shi ba. Na biyu kenan. Kala Sufyanu Thauri illa bi qada'illah, ma'ana bi iradatihi dinna, irada Allah, nufin Allah, hukuncin Allah. Wa qala al-Hasan al-Basri bi idhnillahi, na'am, da izinin Allah, eh, mun yadda. Man sha Allahu sallatahu alaihi, wanda Allah ya ga dama sai ya sallata sihirin nan a kansa, amma ba sihirin yake aiki da kansa ba, sai dai ka ji tsoron Allah mai sihirin, wanda ya halicci sihirin. Wa man lam yasha illahu lam yusallat wala yastati'una min adin, su masu sihirin nan na asalin da na ƙarshen ba su iyawa illa bi idnillahi, kama qala ta'ala. Unzur tafsir Ibn Kathir juz'i na 1 shafi 249. To shikenan, wa yata'allamuna ma yadurruhum a fil akhirati, suna koyan abun da zai cutar da su a lahira. Iz sarafahum, domin sihirin ya ɗauke su an ta'allumi dinihi. Kaga ba za su samu lokacin karatun fiqhu ba. Kullum ice kaza, magani kaza, safiya kaza, yanayi kaza, wane ne kaza, wane ne kaza, suna ta haddan abeben da za su cutar da su, ba za su yi musu amfani ba. Badalan su zauna su karanta addini, sai ga mutum ya koma littattafan magunguna. Isa na ga ana karatu ka ɗauko Sarimul Battar, ya je wace to baka ka zama boka. Ka tsaya ka koyi addini, ka san halal, ka san haram. Allah zai tambaye ka wancan, zai tambaye ka wannan, zai tambaye ka wannan. Baka karanta, baka iya risala ba, me ya kai ka karanta Sarimul Battar? Baka iya Irshadu Saliki ba, me ya kai ka karanta wa'yantan? Ko da mubahi ne, ka je ka karanta kaza saboda za ka ceci wani, kai kanka a hannu kake. Balla za ka ce wuri. Kuma bun bakin ce ka tada samari. Badalan yanzu kusan yadda za a gina addini, yadda za a gina kaza, yadda za a gina kaza, ce kun koma kuma magani. Waye zai zauna karanta da yara da manyan wanda suke bukatan ilimin addini? Sai yaushe za ku zauna ku karanta ilimin addini? Kaga karatu ya kamata sai karanci, ko za ka je ka karanta wayannan ka gama muktasar ɗinka. Kana iya sarrafa muktasar daidai gwargwado, cikakken saninsa sai da abun nan. Amma har baka bi muktasar daga bango zuwa bango ba, ni fa ina ga ka taɓe a wannan zamani, kuma baka dace ka je ka ce za ka nufi koyarwa ba, sai dai in kana kan hanya. Sau da dama ai mutum kan ce ga haya Islamic ɗinsa, amma digiri na zuwa. Ko? A'a, ga grade 2 ɗinka, to amma kana nan akan digiri yanzu. Digirin ma na hanya. Sai a ɗauke ka badalan a ce an ɗauke ka kan grade 2, a'a, an ɗauke ka gaskiya kan grade 2, yanzu albashin grade 2 za a ci gaba da baka, amma idan digirin ka ya ƙaraso za a ɗora ka a label ɗin mai digiri. To kai ma za ka je ka fara koyarwa, amma fa kana nan akan hanya. Yanzu kana ainihin ka gama, ka kusa gama haddan askarinka, kalma da kalma, kana kan muktasar, kana zuwa kalma da kalma, mudawwama ma dai tana ɗan kusa kusa. Ta lokacin za ka zama faƙihi da'i. Wancan ko sai duka koma mai magani. Sai kuma mai maganin ma ko baka karanta wayannan ba za ka iya sanin magani. Muna da wanda zai haɗa ka da shi, shi da kai daji, ya nuna ma itatuwa, wannan na maganin ciwon ciki, wannan na maganin ciwon kai, wannan na maganin kaza, wannan na maganin kaza. Kuma an ka sha ka ji ɗan ɗauci, ɗan sauƙi sauƙi. Amma ana maganan addini, to dole farko mai ka karanta. To na ɗan taɓa ƙawa'idi, na ɗan taɓa ahalari, na ɗan taɓa Ashimawi, iziyan ma dai, risalan ma dai, askarin ma dai, amma dai inda wata tambaya da za a yi min, a yi min a kansu.
Gada a mulmulo masa kalma kaza ce, to wata kalma ce a cikin askarin nan ke mana matsala. Menene wannan abun ɗin kai bana bayani? Ya ce wala yujma'u bai'un wa salafu.
Kamar zai zama da ke gida masu koyar da ni ba baya.
Eh.
Tunda ba mu da ilimi mai yawa.
Haka za ku ci gaba dai, kar ku ce ku malamai ne. Ku zo ɗan abun da na iya ɗan babba ku daidai gwargwado, amma aka samu gyara ma a gyara. Amma kada ka yi zaton ba za ka ce min za ka gyara min abu in bi ka haka. Sai inda na ga yadda aka ka faɗa min ya fi inda aka gaya min. Ga ƙa'ida ga mene, to sai in banna wan kuma naka. Amma ba za ka je a matsayin kai malam ne ba. Hey. Shi ne ai ba kamar ku ne masu cewa to digirin yana zuwa. Yanzu na komo na je na haɗa gama haɗa baki, yanzu littafi kaza shi ma na zuwa. Ka kuwa gida za su baka ka dawo dole. Yanzu ka fara jin daɗin alif da bawon ɗin da kake daɗin kaza, to ai yanzu ka zama malam ce tsakani da Allah ban zama ba. Ku ɗan ƙara min shekara ɗaya in sake zuwa in shekara, ku haɗa min kuɗin abinci. In je in sake zama shekara ɗaya. Kaga inda ka je ka fara alifin ba'un a gida, idan ka dawo da gaske karatu za ka yi. Tunda ka sha tambayoyi. Tambayan da ake wa shehinai za a zo ana maka. Wancan ya zai ce ba kakku halaka ni. To amma dai na ji wa'azi, kuma ba dama ka ji wa'azi ka ɗorar da abu. Ba za ka yi fatawa da fatawa ba sai ka tsaya ka yi karatu. Saboda haka nan ka je ka sake roƙowa, a sake barin ka, ka dawo ko ka tafi ka je ka sake rororowa da kakkalatowa da tsitsintowa in ji yaran wani, ka dawo ka sake za. To yanzu ma fa ban gama ba. Na tsinto abin da na tsinto ne, ku zo in amayan muku da wannan. Daga nan don ku sake banni dama in koma daga nan har ka mutu. Ka zama wani Imamu Ahmad Ahmad haka. Amma wajen ci gaba da neman ilimi ba wajen karatun shi ba. Har ya mutu ya ce sai ya je kabari da tawada shi da takardarsa. Tare da tawada zai dinga yawo duk inda zai je har a je kabari, sai dai in za a sa shi a kabari a ɗauke tawadar. Nan kada ka ce ka gama inda ka je ka ci gaba da karatu a matsayin kai malam ne, a matsayin za ka taɓa. Ahalari ma dai masha Allahu za ka taɓa daidai gwargwado. Da haka. Amma ba za ka je ka ce shehi ne ya dawo daga karatu duk mai littafi ya ɗauko kai. Shi a'a. Za mu zo karatu je ta ban iya ba. Me za ka karanta? Bagadadi? Ce eh, ce to ɗan zo mu taɓa shi ma dai rabi da rabi na iya shi. Rabi da rabi, amma ku zo dai mu ɗan taɓa daga nan kwa samu sauƙin in kuka ga malami shi kenan kuma sai ya koya muku mai kyan. Ne ina yi ina da malmalawa, ni ba malami ne ba. In an zo an ce maka jahili kakka ji haushi, ka ce gaskiya ka faɗi, wallahi shi ne. Amma in ana yi kuna koyar ce shi kenan ku ci gaba da yi. Amma yanzu tun da ba mai yi kai malam kaki, to ni zan zauna in yi kaɗan kaɗan. Sau da karawa la yanfa'uhum ko na kai nan fi duniya idh la yastati'una an yadurru bihi ahada. Wannan sihirin ba su iya cutar da wani illa bi idhnillah. Wa qad qala ta'ala wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Duk inda mai sihiri ya taso bai cin nasara. Bai iya yi illa dai yayi in bai illa bi idhnillah. Akwai naharu amma lamban aya ne. Wal halu laqad lama kisbun ko laqad lama kismun, an zargi jama'a alimu suka kuwa alimu ai al Yahuda laqad alimu, laqad alimu a alamun ne ke cewa kasamun ne, afwan, dare yayi inda rana kuna rana ta yi to dare yayi. Wal halu laqad ai lamu qasabin lamun din alimu sun ainihin al yahudu kenan liman ishtarahu ga duk wanda yi koyi sihiri. Nan liman ishtarahu ya ce wannan lamu din lil ibtida'i ne.
Mu'allaqatu lima qablaha. Wa man mawsula. Ainihin man ɗin kuwa man ishtarahu nan mausula ce kaman Allah zai take. Ma'ana ainihin alimu liman ishtarahu lillazi ishtarahu. Wanda ya aikata shi ya zaɓi sihiri na iktarahu ai istabdalahu bi kitabillahi. Ya canza karanta addininsa fiqhu da menene ya koma je kama maganar sihiri. Ma lahu fil akhirati min khalaq bai da rabo a lahira. Ay nasib fil janna. Wala bi'sa masharu bihi anfusahum. Kai wadaran abunda suka sayar da rayukansu da shi. Suka je suka kama koyon sihiri. An taɓe. Ai asharida ai bi'sa zaidin hazzuha min al-akhirah. Kason da za su samu a lahira ya yi muni. An ta'allabu su koyi sihiri. Haithu aujaba lahumun nar. Inda aka wajabta masa wuta walam yantafi'u bihi fi dunya. Kuma a duniya bai yi amfani ba. Law kanu ya'lamun. Haqiqata ma yasiruna ilaihi. Inda sun san haƙiƙanin abun da za su koma gare shi min al'azabi ma ta'allabuhu. Thumma Aqaba ala ma taqaddama faqala walau annahum mana dai wa'annan wanda ake magana su Yahuda wannan da wanda suka yi koyi da su amanu bin nabi wal Qur'an. Ainihin inda a ce sun san walau annahum amanu da sun yi imani da annabi da alqur'ani wattaqau iqaballahi suka nemi katanga daga azaba Allah bi tarki ma'asihi kasihiri wa saddin nasi anil huda da hana wa mutane daga shiriya bid dalali. Wa jawabu law mahzufun ay la uthibu da an ba su lada da sun kiyaye wadda da Allah ba su lada dalla alaihi la masubatu ma'ana da sun samu lada sawabun wa huwa ainihin da la musibatun da sun samu lada ma'ana sawabun wa huwa mubtada wallamu fihi lil qasami wallahi da sun rabauta la masubatu min indillahi khair ay khairun ay al masubatu min indillahi khairun min jazaa'i hadha sihri mimma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun inda sun sani annahu khairu lama atharuhu alaihi da su ba su fifita sihiri akan alqur'ani ba. To ya isa ka ku biyar. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.